Fasi ya ce, na kwa taɓa jin labari daga cikin wani littafi wanda sunansa ya so ya kama da wannan da ka faɗi, sai dai sunan wanda na ji ya fi wannan tsawo kaɗan. Waziri ya ce, wannan littafi ka ji mai suna kamar wannan in ba ƙarya ba? Fasi ya ce, na rantse har da girmanka ba ƙarya ba ce. Wanda na ji ana kiransa Alfa Laila wa Lailatu. Waziri ya fashe da dariya ya ce, wajen wa ka ji labarin? Fasi ya ce, wata rana ne daren Lahadi na ji ana hayaniya zauren Malam Iro, sai na tafi na maƙe a taga don in ji abin da suke wa dariya. Sai na tarar duk malaman unguwa an taru, su Malam Isa da Malam Usmanu da Malam Hassan da Malam Muhammadu, kai har da su Malam Ahmadu da Malam Musa da ke unguwar Haɓe sun zo. Malam Iro na tsaka yana ba su labari daga cikin littafin. Waziri ya ce, ina kasan waɗannan malamai duka? Fasi ya ce, duk manyan malaman da ke garin nan na san su, don ‘'ya'yayensu da muke wasa tare. Malam Musa dai ɗansa Tukur da yaransa Balan Kano su suka sa na san gidansa. Malam Ahmadu kuwa ɗansa Muttaka da yaransa Mai Dake su suka sa na san gidansa. Malam Iro kuwa mai kiwo da mai kuɗi, Malam Mamma na Ande da kuma waziri ya ce, tsaya kafe surutu. Wannan labari ka ji Malam Iro na ba malaman da kace sun taru. Fasi ya ce, alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Wai an yi wani babban attajiri ne wanda yake da ɗan ɗansa ɗaya, Hassan. Bayan attajirin nan ya yi wa Hassan aure da wata wai ta rakiya, sai kwanta ya mutu. Hassan ya gaji dukiya mai yawa da gaske, abinka da ɗan sakin baki, sai ya ta tara yara samari yana ta kashe musu gara suna sha. Ya yi wa wannan riga, ya yi wa wannan wando, ya ba wannan kuɗi. Kai har dai akwai waɗanda ya wa aure. Ka san yadda ƙarfen nan suke, wanda ya matsolancin mayaya ya ƙare da su, balle wanda ya fallasar. Kafin a yi haka ya koma bashi da komai, abokanan nasa duk suka watse masa. Ko wajen waye tafi sai ga ya sauya masa fuska. Hassan na nan ya fara jin gari. Ran nan sai ga waɗansu buzaye bayan ubansa. Tun uban na da rai ya aike su da raƙuma fatauci, ba su dawo ba sai yau. Da suka iske ya rasu suka ba Hassan kaya. Abokan nan na Hassan ko da suka ga ya samu sai suka taso masa da daɗin baki. Shi ko duk sai watsar da su. Da yake Allah ya shi mai son alheri ne, sai rabu da wannan gari nasu ya kwashe kayansa da matarsa ya koma wani babban birni, wai shi Bagadaza, inda Halifa Haruna Rashid ke mulki ya zauna. Kullum dare sai matarsa ta abinci iri-iri, shi ko ya fita kan hanyar fatake ya tsaya, in ya ga fatake za su shiga gari sai ya ja su ya kai gidansa. Ya kawo abincin nan su zauna su ci, suna labarin duniya suna jin daɗi. In sun ƙoshi sai Hassan ya kama hannuwansa ɗaya ɗaya wawwanke, ya kawo gwara ya ba su su tafi suna sa masa albarka. To Halifa Haruna Rashid dama ba shi da wata al'ada sai koyaushe da shi da wazirinsa su ɓadda kama su shiga cikin gari suna yawo suna ganin abin da ake aikatawa. Ranar Hassan ya samu kamar wata biyu yana yin haka. Sai da Lisha ya jawo Halifa da wazirinsa bai sani ba sun shiga kaya kamar na madugai. Suna cikin cin abinci sai sarki ya takale shi ya ji abin da ya dame shi a duniya. Hassan bai san kowa ne ba, balle ya san abin da ake nufi, sai ce, aboki, ni dai wallahi ba abin da ya dame ni sai mugun makwabcin nan nawa Bale. Ka san Allah Madugu, da zan yi sarauta ko da ta yi ni ne, sai in sa a masa bulala 100. Halifa ya bushe da dariya ya ce, me ya gama ku haka? Hassan ya ce, haba, damuwa ta yake da tsina kullum. Wai mutanen da nake kira ne musu liyafa dare ya ce, ba dan Allah ba ne. Baya ga haka kuma, wai gashi ina hana su bacci da doguwar hira da mutanen banza. Da Halifa ya ji haka ya ƙyale. Da suka gama cin abinci za su tashi, sai suka kaikaici idan Hassan suka zuba banju cikin ruwan da ya kawo na sha suka miƙa masa dan shi ma ya sha. Ko da ya kai kwano baki ya shaƙi banjin nan sai ya faɗi ya suma shiru kamar ya mutu. Suka sa aka ɗauke shi aka kai shi gidan sarki, aka kwantar da shi bisa gadonsa. Sa'an nan Halifa ya umarci fadawansa da dukkan mutanensa da iyalinsa, ya ce su mai da Hassan kamar shi ne halifan garin, su riƙe masa kamar yadda suke masa. Hassan bai san abin da ake yi ba, sai can da banju ya sake shi ya yi miƙa ya atisha sau uku ya hamdala. Yana tsammani bisa tsohon gadonsa yake, sai ji ya lotsa cikin katifu. Ya duba haka sai ga wata baiwa ta ne masa fita wajen dama. Ya duba hagun kuma ya ga wata ta ne masa fita.
Wajen ƙafa kuma ga wata ta ne masa murza. Ko da ya ga haka sai ya rufe idonsa, ya ce ko mafarki yake. Ya sake buɗewa kuma ya gansu. Ya dubi ɗakin da gadon da yake, ya ga ba nasa ba ne, sai kanne da ya ce musu, kai ina nake haka? Sai suka ce a bisa gadonka kake sarkin musulunci. Hassan ya ce wane ne sarkin musulunci? Suka ce kai ranka ya daɗe. Da ya ji haka sai ya ce guda, ke ciji kunne na ko na farka. Ta kama kunnensa ta gartsa haƙura har Hassan ya kuwa. Ya rasa abin da zai yi da ransa, sai ya tuna ya ce lalle mutanen nan na jiya da na jawo ba mutane ba ne, aljanu ne. Shi yasa suka yi min haka. Allah ya isa. Ya tambayi kuyangin nan uku sunayensu don ya ji idan irin sunayen 'yan adam gare su. Sai babbar ta ce ita sunanta Riyalatu, ɗaya Rulainatu, ɗayar kuma 'yar Yaƙutu. Ya ji sunayensu ko ba irin na aljanu ba ne. Suna nan dai haka gari ya waye. Sa'an nan suka kawo masa ruwan zafi waye wanka. Ya ce shi fofo baya wanka da ruwan aljanu. Suka matsa masa dai har ya ɗan yafa, aka kawo masa abinci iri-iri. Ya yi kamar ya ƙi ci, sai ya ji idan bai ci ba yunwa za ta halaka shi a wofi. Sai ya ce mutuwa ce dai lalle zan yi tunda na shigo hannun aljanu in ji ba mafita. In haka ne ko da in mutu da yunwa ba gwamma in ci ba in more. Sai ya zaune zaune ya naɗa abinci. Da ya gama sai ga waɗansu kuyangi na zuwa su ga da shi da kwana. In sun ce ranka daɗe, ka kwana lafiya sarkin musulunci, sai shi ko ya ce kuma sarkin musulunci, ni sunana Hassan ne, mijin Rakiya. Da suka gama gaida shi sai jakadiyar sarki ta shigo ta ce wa Hassan, sai ka shirya ka fita wajen fadanci. Waziri da alkali da madaki da galadima har da magajin gari da wakili duk sun taru, sai kai ake jira. Hassan ya ce ni ma? Jakadiya ta ce kai sarkin sarakuna. Hassan ya ce ke ma ki zama sarkin sarakuna, ni Hassan ne. Suka rarrashe shi dai, suka ba shi tufafi irin na sarakuna, suka tilasta masa ya fita yana duba-duban gidan yana zazzare ido. Sai ka ce ba kawai ya je fada. Hanyar fita ma sai da jakadiyar nan ta nuna masa. Ko da fitowarsa wajen barga sai ya tsaya yana duba-dube. Ga dawaki firɗa-firɗa, aka ce wuddin nasa ne. Ga dogare sun ɗauka alheri sarkin musulunci. Takawa ka lafiya sarkin sarakuna. Zai zabura ya koma ciki da gudu, yan barga suka iza shi dai ya shiga zaure ya tarar da waɗansu mutane. Kowa ya sha naɗi tim. Da ganinsa ya shiga sai suka tashi suka faɗi suka ce Allah ya ɗaukaki mai duniya. Hassan ya tsaya firi-firi yana kallon su ya kasa magana. Zai tsuguna ƙasa sai dogara suka yi wub da shi suka azabe suka raga. Da zamansa sai lotsa don taushi. Ya zauna dai yana zazzare ido wuri-wuri yana ganin ikon Allah. Idan ya motsa kaɗan sai ka ji dogarawa da suke tsaye bayansa suna cewa motsawa ka lafiya sarkin musulunci. Yana nan sai tuna Bala makwabcinsa. Ya ce idan ni sarki ne ba ƙarya ba, a je a yi wa Bala bulala 100 a washe shi, a kuma ba Rakiya matar Hassan jaka guda. Sai ji dogare sun ce an gama, Allah ja zamaninka. Can sai suka dawo suka ce sun cika umarnin sarki duka. Hassan ya dube su ya tsaki ya ce ku karata nan da ƙarerayin banzakku. Haka da ya ta fama da mutanen nan sai zare ido yake yi, bai ce musu komai ba har magarba ta yi aka ce shiga gida. Ya tashi kin shiga aka iza shi, mata suka ba shi abinci ci. Aka kai shi gadon na ya kwanta. Da ajiye haƙarƙarinsa bisa gadon sai bacci, don ya ji gado ba irin nasa ba. Ashe duk abin nan sarki na maƙe na kallonsa. Da ya ga yayi barci sai ya sa aka shaƙa masa banju kuma aka mai da shi gadonsa. Matarsa ta ta neman sa dare da rana bata gan shi ba. Can dare da ya farka sai gan shi cikin duhu. Ya lalabi gado ya ji ko matashin kai babu. In ya motsa sai ya ji gado ya ba da ƙyar baya lotsawa. Ko da ya ga haka sai kira da ƙarfi, Murjanatu, ko ba ki ji ne? Ina Rulainatu? Ban ji kowa ya amsa ba. Da matarsa ta ji haka sai ta fita ta je ɗakinsa ta ce, yau me ya same ka mai gida? Ina ma ka tafi ne tun jiya da magariba? Hassan ya kaɓa mata zagi ya ce wane ne mai gida? Ki dubi sarkin musulunci ki ce masa mai gida. Sai kwanciyarsa in ya motsa nan sai ce wa kansa lafiya sarkin musulunci, motsa ka lafiya sarkin sarakuna. Ya ta yin haka har safiya ta yi. Matarsa ta ce ta san sai haka. Lalle jiyan na aljanu suka ɗauke shi. Sai ta taso wai ta 'yan malamai mai addu'a aljanu ta zo tana ja bisa kansa tana tofa masa. Da dai ji ta tofa masa sau ɗaya ga na biyu sai tashi ya hau mata da shirga yana cewa Dan kin rena sarkin musulunci kike tofa masa yawu? Lalle ba wanda ya fi mata renin wayo. Makwabta da suka ji tana ihu suka rugo suka ɓamɓare ta da kyar daga hannunsa. Suka kama shi suka sa shi turu a gida. Ya dube su ya ce, Allah ya tsine muku tunda kuka ɗaure sarkin musulunci. Da aka ɗaure shi, Rakiya ta je yana ta sambatu. Sai ta zo ta ce, dama ka kwantar da hankalinka. Jiyan nan da baka nan sarki ya aiko aka yi bala mai cewa mun fi bid'an nan bulala 100 aka washe shi. Ni kuma sarki ya aiko min da sadaka jaka guda. Ga su. Ko ina ya ji labarin alherin nan da muke oho. Ko da Hassan ya ji haka sai ya ce, to wane ne sarki? Ai ni ne na aiko ai muku haka. Ya ƙara ruɗewa. Yana nan ɗaure bayan kwana 5 ga abin dai ba rai ba girma sai ya murmure. Aka sake shi ya koma kan halinsa na ci da mutane. Bai daddara ba, gashi kuma sarki ya aiko masa da jaka guda sadaka domin wannan hali. Da fasi ya kawo nan da ba da labari sai waziri ya ce, shin da kamalan ire ba su labarin nan ko kuwa karantawa yake daga Alfa Laila yana fassara? Fasi ya ce karantawa yake yana fassara. Waziri ya murmushi ce, yana ɓata ko kware cikin fassarar da yake. Ashe da nake ganin sa shirin haka larabcin bai zauna sosai ba. Ai wazirin nan waziri Jafar ake kiransa. Kuma amma ba komai dai, ci gaba mu je yadda ya fasarta. Fasi ya ci gaba. Ina ya Allah ran nan kuma sai jawo sarkin nan da wazirinsa bai gane su ne ba domin sun sake shiga. Yi musu liyafa kamar da su kuma suka rama masa da abin da suka yi masa da fari. Da ya farka kamar da ya gan shi a gidan nan na da, kuyangin nan kewaye da shi su ne masa fita da murza. Sai salati ya ce, ya wannan da ke wahalshe na haka, in kana ƙauna Allah da annabinsa kamar da ni gida haka nan. Kaga kawai kawai ka sa har an sa na turu kwana 5 a banza. Ko da sarki ji maganan nan tasa sai ya fito daga inda yake make yana jinsa. Ya bayyana masa yadda al'amarin yake duka. Ya ce dalilin da ya sa ya masa haka domin ya cika burin da ya ce ke gare shi da kansa na horon bali. Hassan ya faɗi ya godiya, suka yi ta dariya da sarki. Ya tashi da kansa ya raka shi har gida. Ya tada matarsa ya faɗa mata al'amarin nan duka don kada wani abu ya ɗarsu a ranta game da mijinta. Suka yi ta mamaki, abin ya zama na dariya. Safe sarki ya aika a kira Hassan ya naɗa shi wawan sarki. Kullum sai ya zo fada yana ba su dariya su ne masa alheri. Ya samu fada sosai. Bari tashi har Rakiya ma ta samu fada a wurin uwar gidan sarki. Hassan sai abin da ya ce a waje, Rakiya kuma sai abin da ta ce wajen mata. Suna nan wadace ran nan sai wata dabara wadda za su ba sarki dariya ta faɗo Hassan. Ya gaya matarsa dukkan abin da za su yi. Da gari ya waye sai ce ta je ta faɗa uwar gidan sarki ciwon ciki ya murɗe shi har ya mutu. Ta tafi ta faɗa mata. Matan gida suka yi baƙin ciki. Uwar gida ta ba da abin sutura, Rakiya ta komo gida. Da ta komo sai ita ta kwanta, Hassan kuma ya ruga yana kuka ya ga sarki matarsa ciwon ciki ya zama ajalinta. Yau ta cika. Sarki ya baƙin ciki, shi kuma ya ba da abin sutura. Hassan ya komo suka zauna da Rakiya suna duban hanyar gidan sarki. Da sarki ya shiga sai ga uwar gida ciwon ciki ya turnike matar wawa har ta mutu. Uwar gida kuma ta ce, a ba matar ba dai, wawa dai ya cika. Yanzu mata tasa ta zo ta gaya min mijin ya cika har na bata abin sutura. Sarki ya ce, kin fara gardama taki ba? Uwar gida ta ce ba gardama ba ce. Sarki ya ce ku fa gardama ku tafi ku. Yanzu wawa ya zo in ba shi abin suturar matarsa, ki kiriri ce tsakanin ƙarya da gaskiya za ki min gardama. Sai uwar gida ta hasala ta ce, muke da gardama fa koko, ga gaskiya ƙiri-ƙiri ku kita. Daga nan sarki ya sa sarkin gida ya tafi dubo wane ne da ya mutu. Sarkin gida ya ruga ya nufo gidan su Hassan. Da Hassan ya hange shi tafi sai ya ce a ransa lalle gardama ta murtuke ne tsakanin sarki da uwar gidansa. Shi yasa sarki ya aiko wuri ya duba daga wanda ya mutu cikin mu. Saboda haka ya ce wa Rakiya ta kwanta kamar ta mutu. Da sarkin gida ya zo ya ga Hassan ya makure wuri ɗaya sai ya ce, ashe ba kai ka mutu ba. Da ana can gardama ta murtuke tsakanin sarki da uwar gida. Ta ce kai ka mutu. Sarki ya ce a'a matarka ce. Dan yanzu ka je ka karɓo abin sutura. Hassan ya ce eh, Rakiya ce ta riga mu gidan gaskiya. Haka na je na gaya sarki, ga ta nan ma ko kau da ita ba a yi ba tukun. Sarkin gida ya koma ya gaya sarki Rakiya ce ta rasu ba mijin ba. Sarki ya dubi uwar gida ya ce to ga ta nan, ba ku san abu ba ku tsaya da gardama renin wayo. Uwar gida ta ce gardama renin wayo ba ina.
Ƙarya sarkin gida ke yi don yana tsoron ka ne, saboda haka ta aiki jakadiya ta gano. Da Hassan ya hango ta tafe sai ce wa Rakiya, lalle waccan uwar gida ce ta aiko ta, dan ba ta yadda da maganar sarkin gida ba. Saboda haka sai kwanta kamar ya mutu. Rakiya ta sa masa likkafani ta koma gefe guda ta yi tagumi tana kuka. Da jakadiya ta iso sai Rakiya ta ce mata, kin ga mijina ya rasu, yanzu ni ko ya zan yi da raina? Gani nan garin ba uwa ba uba sai fa uwar gida. Sai ta barke da kukan ƙarya. Jakadiya ta ce, Allah sarki, ai sai haƙuri, mere duk mamaci ne, amma ba ki san maza ba akan munafunci. Yanzu sarkin gida ya je ya ce wai ke kika mutu ba mijinki ba. Gashi can ƙaryarsa ta sa ɓarna tsakanin sarki da uwar gida. Rakiya ta ce lalle ku yayi ƙarya, gashi nan ma kwance har yanzu ba a kawo da shi ba tukun. Buɗe shi ki gani, ciwon ciki ya turnike shi tun jiya da daddare. Da jakadiya ta buɗa ta duba sai ta yi salati ta sheƙa da gudu ta ga uwar gida. Duk kuma abin ya taru ya sake cakulewa tsakanin sarki da uwar gida har abin ya kai ga ɓacin rai. Sa'annan sarki ya ce, to mu sa kuɗi mu ga wanda ya gaskiya. Uwar gida ta ce wasalam, a sa mana. Suka sa jaka jaka, sa'annan suka tashi su huɗu suka nufi gidan su ga wanda ya mutu tsakanin Hassan da Rakiya. Sarki ya ce lalle in jakadiyan nan ƙarya ta yi ina yanka ta. Uwar gida kuma ta ce wura shi ma ƙarya yi lalle a yanka shi. Da Hassan ya hange su zuwa haka sai ya ce wa Rakiya su kwanta gaba ɗaya kamar su duka biyu suka mutu. Da sarki ya iso suka gansa haka sai suka salati suka ce ashe su duka biyu suka mutu. Haba, shi yasa wannan muhawara. Uwar gida ta ce duk da haka wawa ya fara mutuwa. Sarki ya ce ƙarya ne, matarsa ta fara mutuwa. Gardama ta sake ruɗewa. Daga nan sarki ya ce kash, da zan samu wanda zai gaya min wanda ya fara mutuwa a cikin su, wallahi da na bashi rabin jaka. A dai raba gardaman nan kowa ya huta. Da Hassan ya ji haka sai wub ya tashi ya ce wallahi ni na fara mutuwa. Ko da suka ga haka sai suka dubi juna suka bushe da dariya. Sarki ya ce wa Hassan, Hassan, inda mai ban dariya ya kai duk kawo nan. Sarki ya tafi gida ya ba Hassan fan 50 ɗin nan na fara faɗin wanda ya mutu. Rakiya kuma ta miƙe tsaye ta durƙusa ta gaida uwar gida. Uwar gida ta yi mata kyauta ta ƙara girmama ta. Sarki kuma ya ƙara wa Hassan kyauta, ya ƙara sakan masa fada, suka yi zaman su nan sai abin da suka ce ake aikatawa. Waziri ya ce ka yi ƙoƙari da ka riƙe wannan labari mai tsawo haka, ko da yake ba yadda aka rubuta shi kenan ba cikin Alfa Laila. Ba laifi, wannan ma ai ya isa zaman maka misalin gargaɗi na shida da na baka. Tafi sai gobe. Fasi ya tashi ya tafi. Shegari da azahar sai ga Fasi ya zo, ya zauna a zaure yana jira waziri ya farka. Jim kaɗan aka ji ya motsa ƙararrawa, aka zo aka kai masa ruwa ya wanka. Sa'annan jakadiya ta shiga ta ce ga Fasi na a zaure ya shigo. Waziri ya ce dakata tukun sai na gama wuridi. Can an jima da ya sake buga ƙararrawa jakadiya ta zo ya ce Fasi ya shigo. Da ya so waziri ya ce yau kan gargaɗi na nawa za mu tashi? Fasi ya ce na bakwai. Waziri ya ce to. Munafunci dodo yakan ci mai shi. A Maganda akwai wani babban sarki wanda ake kira Sabitu. Yana da 'ya'ya uku duk maza, babban ana ce masa Lawan, mai bi masa Sani, ɗan ƙaramin su kuwa Salisu. A girman haihuwa Salisu ne ƙaramin su, amma in za a tafi fagen fama ne duk shi za ka ji ana labari. Akwai wani abun mamaki da yi tun yana ɗan shekara 10 aka tafi da su yaƙi, ba don su ba sai don a ajiye su gefe ɗaya su fara ganin yadda ake kashe mutane gabansu, don in sun girma kada su yi fargaba. Suna nan tsarauri ɗaya da yaƙi ya kaure, ba a san sa'ad da Salisu ya sulale ba, ya ɗauki takobinsa ya sa aka ɗora shi kan doki ya zabura ya faɗa cikin dakaru ya tasamma inda sarkin abokan gaban su yake. Ana tsammani wata magana ta kawo shi da aka gan shi ɗan yaro. Da isarsa bai wata wata ba sai kai wa sarkin sara kaf. Da sarkin ya waiwaya ya gan shi sai abin ya bashi dariya ya ce dan Allah yaro, je ka samu wani wuri ka zauna, nan da iyayenka ake yi. Salisu ya dubi sarki yana wani zare idanu ya ce wane ne yaron? Kai dubanni da kyau, yaro na bayan uwarsa. Sai sake kai masa sara. Sarki ya bushe da dariya ya sa aka kama Salisu aka mayar sansanin ubansa, ya ce a tsare shi kada a bari ya sake shigowa ya game da marasa tausayi. Ya ce in Allah ya wa yaron nan yawan rai sai an gabar dan da aka rabu da ganin irinsa. Wata rana da sarki da 'ya'yansa suka hau kilisa suka nufi wata gona Ta sarki wadda ke da 'yar tazara da gari. Suna cikin tafiya sai suka gamu da wani mutum, tsumma gaba tsumma baya, kamar mahaukaci. Daga nesa sai Lawan ya yi tsammani ba shi da lafiya ne, saboda haka ya ja ya tsaya yana tambayarsa. Da sarki ya waiga ya ga Lawan tsaye tare da mutumin, shi kuma sai ya ja ya tsaya ya ce wa Lawan, me ya same shi? Lawan ya ce Allah ya baka nasara. Cewa ya shi bawan Fulani ne suka canfa shi suka gudu suka bar shi, yunwa za ta kashe shi. Na tambaye shi sunansa ya ce Mai Sango. Sarki ya ce to gaya masa in ya isa ƙofar gari ya tsaya kafin in dawo. Lawan ya gaya Mai Sango, ya faɗi ya godiya gun sarki, ko da yake bai sani ba ko sarki ne ko wani mai jinin sarauta ne kawai. Bayan ya isa gona ya kewaya ya ga masu aiki sai ya dawo. Da isowarsa ƙofar gari, hadda sarki ya wata magana Mai Sango zai shige, sai Lawan ya gan shi tsugune. Ya zabura ya tuna sarki da labarinsa. Sarki ya ce shige gaba su tafi. Da suka isa gida Lawan ya tuna wa sarki, aka yi Mai Sango sutura aka sa shi cikin bayi. Ana nan ko da ya kwana biyu ya murje, sai ya riƙa fidda kansa cikin bayi, ya kamun kafa ga Lawan ya sa shi cikin 'yan barga. Yana nan cikin 'yan barga ya ta munafuncinsu na bayan Fulani har ya samu sarki ya san da shi. Lawan kuma na ƙara taimakonsa har dai ya kai aka mai da shi cikin zagage, ko ina sarki za shi su ne gaba.